الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri mai albarka, shirin tafsirin Alkur'ani mai girma. Shiri wanda muke fassara wasu daga cikin wato hizib na Alkur'ani mai girma daga Suratu Tabaraka zuwa abin da ya shafi ƙasa. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da wannan karatu. Wannan shiri zai mai da hankali ne wurin ƙoƙarin fito da muhimman ayoyi ko kuma muhimman saƙuna da waɗannan ayoyi suka ƙunsa, tare kuma da abin da ya shafi bayanin wasu daga cikin fa'idoji wanda ya kamata mai amfani da su a cikin rayuwarmu na yau da kullum. A jiya a karatun da ya gabata mun tsaya a ƙarshen shafi na farko a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Tabaraka. A yau za mu tashi daga faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala wa asirru qawlakum aw ijharu bi. Saboda haka za mu saurari karatu kafin mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am, Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa wa asirru qawlakum aw ijharu bi, ku sirranta maganganunku ko kuma ku bayyana su, innahu alimun bi dhati sudur. A wurin Allah Subhanahu wa ta'ala abu ɗaya ne. Allah Subhanahu wa ta'ala shine masanin abubuwa da suke cikin zukatan mu gaba ɗaya. Saboda haka da sirri da bayyane a wurin Allah duka abu ɗaya ne. Shine wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Allah yake cewa ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ashe wanda ya halitta ba zai san me ke cikin zukatanku ba, ba zai san abin da ya shafi sirrinku ba.
Da abin da kuka bayyana, duka Allah subhanahu wata'ala zai san wannan. Shine alaƙa. Ashe wanda shine yayi kiran, shine yayi halittan, ba zai san abin da ita wannan halitta ta kunsa ba na sirri da abin da ya shafi bayyane? Duka abu ɗaya ne a wurin Allah, babu bambanci a lokacin da ka shiga cikin duhu ka saba ma Allah, da lokacin da ka fito cikin mutane ka saba ma Allah, ko kuma lokacin da wato ka ɓoye abu mummuna a cikin zuciyanka da kuma lokacin da ka bayyanar da shi. Duka waɗannan abubuwa ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, kuma babu bambanci wurin sanin shi akan waɗannan abubuwa. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Kuma Allah shine al-latif, wato wanda ya kyautata ƙira cikin sauƙi ba tare da wahala ba, wanda ya halicce ku cikin sauƙi ba tare da wahala ba, wanda ya halicci sammai da ƙasai gaba ɗayansu cikin sauƙi, ya inganta halittansu kuma ba tare da ya sha wahala wurin gudanar da wani abu wanda ya shafi halitta ba. Alkhabir kuma shine masani wanda yake da cikakken ƙwarewa, ya san duk abin da kuka kasance kuna yi, kuma zai iya ba ku labari akan abin da kuka kasance kuna yi. Wa huwa al-latiful khabir. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan. Allah subhanahu wa ta'ala shine ya sanya muku ita wannan ƙasa ta kasance zalulan, mai ƙasƙantar da kai, ta kasance wato wacce ba ta bijirewa a gare ku, ba ta muku wato ba ta muku tutsu, yanda kuke buƙatanta kusan haka kuke gudanar da ita. Idan kuna so ku tsaga ƙasa domin ku yi gini, Allah ya ba ku wannan daman, ya sanya muku ƙasan ta kasance mai ɗa'a a gare ku. Idan kuna so ku gidan sama mai hawa 10, Allah ya sakhare muku ita wannan ƙasa. Idan kuna so ku yi titi ko kuna so ku yi rami, duk abin da kuka kasance kuna so ku aikata da ita wannan ƙasa, Allah ya sanya ta zalulan, ta kasance wacce take mai ɗa'a, mai ƙanƙan da kai a gare ku. Ba don komi ba, saboda ku samu yanda za ku yi rayuwa, ku yi tafiya a ban ƙasa. Famshu fi manakibiha, Allah yake cewa sai ku tafi ku hau ita kan wannan ƙasa, ku ci gaba da yin harkokinku na rayuwa. Wa kulu min rizqihi, kuma ku ci daga cikin arziki wanda Allah subhanahu wataala ya baku, wanda za ku yi amfana da shi a cikin wannan ƙasa, tun daga abin da ya shafi shuka, tun daga abin da ya shafi wato sufuri, tafiya daga gari zuwa gari ko daga ƙasa zuwa ƙasa. Duka wannan Allah subhanahu wataala ya muku ne, ya sanya ƙasan za ta iya karɓan wannan saboda ku tuna cewa shi ke da ku kuma shi ya halicce ku, kuma sakamakon haka sai ku bauta masa, ku girmama shi, kuma ku yi imani da abin da manzanninsa suka zo da shi. Shine famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilaihin nushur. Kuma zuwa ga Allah komawanku da tashinku yake. Duk yanda shekarunka suka yi yawa a duniya akwai mutuwa. Duk kuma yanda ka daɗe kai shekaru masu tsawo a cikin ƙasa, a cikin kabari, to akwai kuma tasowa. Kuma idan an taso ɗin, kowa da komi zai koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine wa ilaihin nushur. Allah yake cewa a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-ard fa idha hiya tamur. Shin kuna da wani aminci ne da ya kange ku daga Allah subhanahu wa ta'ala, an yakhsifa bikum al-arda, Allah ya sa ita wannan ƙasan ta dare da ku, dukka ku fada cikinta ku nutse? Akwai wani dalili ko wani ƙarfi ko wani uzuri ko wani kangiya da kuke da shi wanda Allah zai iya ƙin, ko kuma za ku iya kange kanku ko ku kare kanku idan Allah ya niyan ya nutsar da ku a cikin wannan ƙasa, kamar yadda ya maƙaruna? Allah yana da wannan ikon, kuma ba ku da wani ƙarfi ko wani majibinci wanda zai hana ku ku halaka a lokacin da Allah ya niyan haka. A amintum man fis sama'i an yakhsifa bikumul ard fa idha hiya tamur. Bayan ta fashe ta dare, daga nan kuma sai ta kasance mai rauni, ta kasance wato ba ta iya ɗaukan ku saboda yanayi na rauni da ta samu kanta a ciki. Duka wannan Allah yana da iko akan shi, babu shakka. Allah yake cewa am amintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiba. Kuma shin kuna da wata amincewa ne, kuna da wani amincewa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah ba zai iya saukar muku da wata azaba ko wani dutse ko wani ruwan sama mai tsanani ko wani abin da ya shafi wato taurari ko wata wuta daga sama?
Allah bai da ikon da zai iya saukan muku da wannan? Ba ku da, kuna da wani aminci da zai hana ku daga wannan azaba ta Allah? Am amintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiban fasata'lamuna kaifa nadhir. Allah subhanahu wata'ala zai iya saukan muku da duwatsu daga sama kamar yadda ya saukan ma mutanen Annabi Lutu lokacin da suka saba ma Allah subhanahu wata'ala, Allah ya musu ruwan duwatsu ya halakar da su. Saboda haka kuma ba ku da wani aminci, ba ku da wata kariya daga Allah wanda zai hana Allah ya muku hakan idan yayi niyya. Fasata'lamuna kaifa nadhir. Allah yake cewa da sannu za ku san wannan gargaɗi da nake muku gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Malaman tafsiri suka ce wannan sanin da Allah yake cewa mutane za su sani, za su iya sanin shi a cikin duniya, kuma za su iya sanin shi a cikin kabari, kuma za su iya sanin shi da sannu a lokacin da suka koma zuwa ga Allah a ranar tashin alkiyama. Fasata'lamuna kaifa nadhir. Walaqad kazzaba alladhina min qablihim fa kaifa kana nakir. Allah yake cewa tabbas waɗanda suka kasance kafin su mutanen Makka sun ƙaryata da manzanni, sun ƙaryata da Allah subhanahu wata'ala, sun ƙaryata littattafai da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, kuma ya yi bayani akan abin da ya shafi ikonsa da buyayarsa da hikimarsa da ƙarfinsa da kuma abin da ya mallaka na daga rundunoni daban-daban. Duka waɗannan mutane waɗanda suke kafin Ƙuraishawa, kafin mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ƙaryata da abin da ya shafi manzanni. Fa kaifa kana nakir. Allah yake cewa ya azaba na ya kasance, ya inkarin da na yi musu ya ya kasance musu. Kaga kenan tabbas sun ji babu daɗi, kamar yadda Allah ya labarta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarai daban-daban na mutanen da suka gabata, da yadda Allah subhanahu wata'ala ya kama su a cikin wannan rayuwa ta duniya. Dukkansu Allah ya halakar da su, ba su sha da kyau ba, ba su samu ƙarshe mai kyau ba, dukkansu sun cika da wato ba imani sakamakon ƙaryatawa da suka kasance suna yi. Dukkanmu mun san labari na Adawa wanda Allah ya halakar da su da wata irin tsawa da abin da ya shafi iska. Mun samu labarin Samudawa, mun samu labarin abin da ya shafi mutanen Fir'auna da Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su a cikin ruwa. Mun samu labarin abin da ya shafi wato mutanen Annabi Lut wanda Allah ya saukan musu da ruwan sama na duwatsu. Allah ya ɗaga sararin wato ƙasan garin aka miƙa shi har sararin samaniya, Allah ya kifa su ya halakar da su gaba ɗaya. Saboda haka Allah shi ma yana da iko har wa yau akan abin da ya shafi ku wannan al'umma da kuke tare da manzon Allah. Shine walaqad kadzdzaba alladhina min qablihim fa kaifa kana nakir. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidn. Ashe mutanen Makka ba sa kallo, ba sa daga ido su kalli sararin samaniya su ga tsuntsaye. At-tayr a nan wurin yana nufin taro na tsuntsaye, fawqahum a sama gare su, safatin ga sunan sun yi layi sun shimfiɗa, wato suna tafiya gungu-gungu, jama'a jama'a, sun yi layi kuma suna wato buɗe fuka-fukansu kuma suna rufe su. Shin waɗannan mutane da ke garin Makka ba sa kallon waɗannan ƙananan ƙananan halittu? Ma yumsikuhunna illa Rahman, babu wanda ke riƙe da waɗannan tsuntsayen a sararin samaniya suna gudu, wani lokaci suna buɗe fuka-fukansu, wani lokaci ma su tsayar da fuka-fukan a sararin samaniya kuma ba za su faɗo ba. Shine safatin wa yaqbid ma yumsikuhunna illa Rahman, babu wanda ya riƙe waɗannan tsuntsaye a sararin samaniya ba su faɗo ba in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ba wayansu ba ne, ba kuma wato ƙarfin fuka-fuki ba ne da Allah ya ba su. A'a, Allah ne ya ƙaddara cewa za su iya tsayawa a sararin samaniya. Inda fiffike kaɗai shi ke riƙe tsuntsu a sararin samaniya, to da lokacin da ya daina motsi da fiffiken ya tsaya a sararin samaniya a buɗe, to da watakila sai ya faɗo. To amma Allah ya tsara cewa za su iya yin haka, kuma shi ke riƙe da su ba tare da wani ginshiki wanda ke riƙe da su tun daga nan ƙasa ba. Saboda haka wannan duka wasu ne daga cikin ayoyi wanda mutane suke gani yau da gobe, wanda ya kamata su ƙara girmama Allah kuma su ƙara imani da Allah subhanahu wata'ala da manzanninsa. Shine awalam yaro ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidn ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bi kulli shay'in basir.
Allah subhanahu wata'ala dangane da kowane irin abu ya kasance basirun, ya kasance mai gani, kuma ya kasance wato mai basira, ya san duk abubuwan da suke gudana, shi ke kallon su, kuma wannan sani da yake da shi da wannan basira shi ke riƙe da waɗannan abubuwa wanda suke gudana a cikin rayuwa. Amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunir Rahman inil kafiruna illa fi ghurur. Allah yake cewa wai shin wannan wanda kuke kallo a matsayin wani ƙarfi ko wata runduna ita ce za ta iya kare ku daga wurin Allah, ko kuma shi wannan mutumi ko shi wannan mai ƙarfi shi ne wanda zai iya ba ku kariya daga wurin Allah subhanahu wata'ala? Allah yake cewa inil kafiruna illa fi ghurur, wato kafirai ba sa cikin wani abu face abin da ya shafi rudu da rashin tabbas, saboda duk wata runduna ba runduna ba ce in ka kwatanta ta da ƙarfi na Allah subhanahu wata'ala. Mala'ika ƙwaya ɗaya ya isa ya ƙarar da gaba ɗaya rundunonin mutanen Makka da abin da suka mallaka gaba ɗaya. Kun faya kun kawai da Allah zai faɗa ya isa ya ƙarar da duk wani abu da suka mallaka. Saboda haka wannan ba wani abu ne mai wahala a wurin Allah. Kuma duk wata runduna da kuke kallo da wani makamai da kuka mallaka a duniya, wannan makamai ba sa iya amfana ma mutane komi idan Allah ya fushi da su. Shine amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunir Rahman inil kafiruna illa fi ghurur. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqah bal lajju fi utuwin wa nufur. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wane ne kuma a cikin mutane wanda zai iya azurta ku a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya riƙe abin da ya shafi arzikinsa? Wane ne ya isa ya ba ku arziki? Wane ne ya isa ya kawo muku abinci? Wane ne ya isa ya fito muku da tsirrai daga cikin ƙasa idan Allah ya hana? Babu wanda ya isa ya wannan. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa ba wani abu ba ne ke damun kafirai face sun yi nutso, sun yi nisa wurin abin da ya shafi wato girman kai da abin da ya shafi guje ma ƙudura da bayanai wanda Allah da manzanni suka yi. Afaman yamshi mukibban, Allah yake cewa shin wanda ya kasance yana tafiya a jirkice, kan shi na ƙasa, ƙafafuwan shi na sama. Afaman yamshi mukibban, wanda aka kifa shi yake tafiya kai na ƙasa, ƙafafuwa na sama. Ahda, wannan shine ala wajhihi ahda, shine wanda ya fi shari'a. Amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, ko kuma wanda ya kasance yana tafiya tafiya ingantacciya, wanda yake kan ingantacciyar hanya ta abin da ya shafi aljanna. A nan wurin Allah subhanahu wata'ala ya kwatanta waɗanda suka yi imani da wanda suka bijire suka kafirce ma Allah kamar mutum ne wanda ke tafiya akan kafafuwan shi biyu da kuma wanda ke tafiya akan shi, kan ne ke ƙasa, kafafuwan ke sama. To kamar haka kafirai suke, suna tafiya ne a jirkice, a karkace, ba tare da tsari ba. Shi kuma wanda ke kan hanya ingantacciya na Allah, shi kuma yana tafiya ne akan kafafuwansa wanda yake wato shine asalin ingantacciyar tafiya. Kaga kai tsaye wannan suranta maka da aka yi zai baka wato haske akan cewa wanda ke tafiya a ƙasa shine zai iya isa zuwa ga wani wuri, amma wanda kan shi ke ƙasa, ƙafafuwan shi ke sama, babu shakka ba zai iya tafiya ba, kuma yana nan a kafe a wuri ɗaya. To kamar haka kafirai suke a cikin yanayin gudanarwa da rayuwa da suka kasance suna yi a wannan duniya. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Allah yake cewa fa shi Allah ɗin nan shine wanda ya samar da ku. Ake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma duniya da mutane cewa qul huwa alladhi ansha'akum, Allah wanda ya farar da ku, wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, kuma shi ɗin Allah shine wanda ya samar muku da abin da ya shafi ji da gani da kuma zukata wanda za ku yi tunani da su. Qalilan ma tashkurun, kaɗan ne kuke yin abin da ya shafi godiya, kaɗan ne a cikin mutane wato suke gode ma Allah subhanahu wata'ala akan waɗannan manya-manyan ni'imomi na ji da gani da abin da ya shafi zuciya na tunani wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba ɗan adam. A nan wurin qalilan ma tashkurun zai iya ɗaukan muminai, ma'ana cikin muminai kaɗan ne ma suke gode ma Allah yadda ya kamata, ko kuma qalilan ma tashkurun A kaɗan ne cikin mutane suke gode ma Allah. Kenan waɗanda ba musulmai ba, wanda ba muminai ba, ba sa gode ma Allah saboda ba su yi amfani da waɗannan gaɓoɓi da waɗannan ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya ba su ba. Qul huwa alladhi dhara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Ake faɗa manzon Allah ya faɗa mutanen Madina, mutanen Makka da kuma gaba ɗaya mutanen duniya. Allah subhanahu wata'ala fa shine wanda ya halicce ku, shine wanda ya watso ku cikin duniyan nan. Huwa alladhi dhara'akum fil ardi, shine wanda ya wanzar da ku a cikin wannan duniya, wa ilaihi tuhsharun, kuma zuwa gare shi za ku koma. Babu wani shakka akan wannan. Amma a duk lokacin da aka fuskanci kafiran Maka da wannan magana, sai su fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mummunan martani, sai su rinka cewa wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Wannan maganan da kake faɗa mana ya kai Muhammad da kai da muminai, yaushe ne wai za a cika mana wannan alkawarin cewa da kake yi Allah in ya ga dama zai iya kawo mana girgizan ƙasa, ko ya kawo mana fari, ko kuma ya saukan mana da ruwan duwatsu daga sararin samaniya, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya mana wani tanaji na azaba a ranar kiyama. Wai yaushe ne waɗannan abubuwan za su zo in ka kasance mai gaskiya, ko kuma ku mumine in kun kasance masu gaskiya? Kaga wannan wani salo ne na rashin hankali wanda wato kafirai suke kafa hujja da shi, cewa duk abin da baka gan shi ba, ko kuma duk azaban da baka ganta ba, to ƙarya ce. To yaushe za ka gaskata kenan? Sai lokacin da ta faɗo ma mutum, a daidai lokacin da kuma Allah subhanahu wata'ala baya da buƙatan tubansa, bai da buƙatan ya bashi ko da saƙon ɗaya ne domin ya samu ya tuba zuwa ga Allah. Saboda haka kawo ita wannan azaban a matsayin shaida, to a lokacin kuma ai halaka ne. Kamar abin da ya shafi girgizan ƙasa, mutum ya ce bai yarda da girgizan ƙasa ba, duk labarin da zai ji a duniya ƙarya ne. Kenan ba zai gasgata ba sai lokacin da aka yi girgizan ƙasa a inda yake, ya shafi gidan shi kuma ya shafe shi, ya shafi iyalin shi. A daidai wannan lokacin ya riga ya halaka, saboda haka ba zai gasgata ba sai lokacin da abin ya zo ya riske shi. To kamar haka ne mutanen Makka suka kasance suna ƙalubalantan muminai, suna ƙalubalantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yana daga cikin cikan imani ka yi imani da bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a cikin Alkur'ani, ka yi imani da bayanai da manzanni suka yi a bakunansu a lokacin da suke bayani dangane da abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da suka faɗa gaskiya ne. An ce za a iya ma mutum azaba, wannan haka ne. Za a iya azabtar da mutum a cikin kabari, wannan haka ne. Idan mutum ya koma zuwa ga Allah a kiyama akwai hisabi, wannan duka gaskiya ne, duka haka ne. Saboda idan ma baka yadda da wannan ba, to kuma dole ka yadda cewa Allah subhanahu wata'ala ya jarrabu wasu mutane a cikin rayuwar duniya wanda babu wani mai hankali wanda ke da shakka akan wannan. Shine wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin qul innamal ilmu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ka faɗa musu cewa al'ilmu inda Allah, ilimi da sani dangane da faruwan waɗannan abubuwa yana wurin Allah subhanahu wata'ala. Amma kai annabi, kai ba wani ba ne face mai yin gargaɗi. Maganan sai sun yarda ko ba su yarda ba, wannan ba aikinka ba ne. Aikinka shine kai gargaɗi. Amma yaushe abin zai zo, to wannan kuma yana wurin Allah subhanahu wata'ala. Kai kanka annabi ba za ka iya faɗan cewa ga lokacin da za a yi musu azaba ba. Saboda haka wannan shine abin da ya shafi imani da Allah subhanahu wata'ala dangane da manzanni wanda Allah ya aiko su da saƙo daga Allah subhanahu wata'ala. Su an aiko su ne su yi bayani, su yi gargaɗi, kuma su faɗi abin da Allah ke nufin yi. Amma sanin lokacin da abin zai faru, lokacin da mutum zai mutu, da wani irin hanya zai bi ya mutu, da wani irin kamu Allah zai mai a duniya, waɗannan abubuwa su kansu manzanni ba su sani ba, sai ɗan abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da su daga cikin wahayi wanda Allah kama annabawa domin ya faɗa musu wani sashi na gaibi wanda yake ƙoƙarin ya saukar da shi a cikin mutane. Kamar mutanen Annabi Salih, wato Samudawa, Allah ya musu gargaɗi suka ƙi imani, amma dab da lokacin da azaban zai sauka sai Allah yake faɗa ma manzon Allah Shi Annabi Saleh akan cewa nan da kwana 3 za a yi musu azaba, kuma abin da ya faru kenan. Amma kafin lokacin shi kanshi annabin bai san cewa nan da kwana 3 za a halakar da mutanensa ba. Saboda haka wannan shafi da muka karanta shafi ne muhimmi wanda ya ƙunshi fa'idoji masu yawa da yawa. Daga cikin abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu a cikin wannan shafi, Allah ya mana bayani, ya ce ɗaya ne dangane da shi abin da ya shafi sirri da abin da ya shafi bayyane. Kenan yana da matuƙar muhimmanci mumini ya kasance yana wato kiyaye haƙƙoƙin Allah a lokacin da yake cikin sirri, ya rinƙa jin sirrin shi ɗaya ne da bayyane. Da yawa daga cikin mutane suna da wannan rauni, sai ka ga mutum yana tsoron Allah a bainar jama'a, amma idan kuma ya koma zuwa ga kaɗaita sai ka ga yana kowane irin ɓanna. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya tsare mu kuma ya ba mu tsoron shi a duk yanayi da muka samu kanmu a ciki. Haka kuma kafirci da abin da ya shafi wato zunubai suna daga cikin sababi na saukan azaba, kamar yadda muka ji Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin waɗannan ayoyi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara fahimtar da mu wannan Alƙur'ani mai girma, abin da muka sani kuma ya ba mu iko yin aiki da shi. Wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan shafi mai albarka, shafi na biyu na suratu Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Za mu takaita bayani a nan wurin. Idan Allah subhanahu wata'ala ya sada mu a cikin darasi na gaba, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من.